Ta magana kun ja baki kun yi shiru. Ibrahim.
Ba mu da abin cewa face a matsayin ku na manyan mu mu yi muku godiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya ja kwana kuma Allah ya ba da lafiya.
Amin. Anisa, me za ki ce?
Abba, ni ban san me zan ce ba.
Anisa, so ake a ji ra'ayinki. Tunda kin ga magana ce da ta shafi rayuwarku da ke da shi.
Umma, tsakani da Allah ina da abubuwa da yawa da in dai ba damuwa ɗan bani lokaci in yi tunani a kai.
Anisa, na san damuwarki bai wuce project na company ba, and you can always count on me. Now.
Da Allah kar ka damu. Tunda ta ce a bata lokaci mu jira ta ɗin mana.
Gaskiya ne. Anisa, tashi da ke abinci. Allah ji shi masu.
Waye baka wannan hoton?
Wanda ya tare ne ya bani hoton nan. Sunan shi wai Abdullahi Hussein. Ya ce idan na tambaye ki ku za ki faɗa min ko wane ne a jikin wannan hoton. Umma, wane ne shi?
Amir.
Na'am.
Daga yau, kar ka sake yin magana hoton nan da kowa. Kuma ma ba na son in sake jin maganar.
Insha Allah Umma, ba zan sake ba. Da fatan dai Umma wannan abun bai bata miki rai ba ko?
Ko ɗaya. Kawai dai ba na son hankalinka ya rabu biyu ne.
Alhamdulillah. Dama ba na so na garan ki a ɓaci. Ni zan tafi.
Da lafiya.
Allah ya sa.
Ka dai ji yadda muka yi da ita.
Me za haƙuri kika bata?
Yi mana, sai da na bata haƙuri. Da kai ne kenan ba za ka bata haƙurin ba ko?
Haba Umma, ai ni ba wanda ya isa ya sani in bata haƙuri. Ai ba ƙaramin ƙoƙarin ki na gani ba wallahi Umma da kika bada haƙuri ke ma.
Yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka. To bari ka jin gaya maka, ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Amma yanzu ka zauna zan buɗe maka wani sabon shafi wanda baka san da shi ba na rayuwa. Zan gaya maka shi.
Waye ne? A'a, Wan Khalid, kai ne da tsakar ranar nan haka?
Wallahi tallahi ni ne Haji.
Ya gida?
Wallahi lafiya lau, ya gajiya?
Alhamdulillah. Allah sa dai lafiya.
To, lafiyar da za a ce, ka san
Na sani. Samira! Samira! Wai me kike yi ne a cikin?
Na'am yaya, gani nan zuwa. Ba sai ka kashe ba yaya Yusuf ba.
Me ke damun ki?
Umma, Kan maganan da muka yi da Abba ne yanzu. Umma, gaskiya maganan Allah ba a kyauta mun ba.
Ibrahim ɗin da kuke aiki tare? Kullum fa kuna tare da shi.
Haka ne Umma, amma ni ban taɓa ganin Ibrahim a matsayin mijin da zan aura ba gaskiya.
Ai shi mijin aure ba a gane shi a ido. Yau da gobe ce take tabbatar da shi. Kuma kun rayu na wani lokaci. Hasali ma mahaifinki haka ya fahimta, ya kuma san abin da ya dace da ke wanda ba zai cutar da ke ba. Don ya lura da ke gaba ɗaya, shi ya sa ya miki wannan zaɓin. Domin ya lura da ke gaba ɗaya kin tattara hankalinki akan kamfani ne. Ba magana aure a gabanki.
Umma, an tambaye ni ne? Ai ba a tambaye ni ba. Amma inda an tambaye ni ai da na faɗa ni akwai wanda gaskiya nake so.
Waye ke so ɗin, Yusra?
Hisham ne Umma.
Me yasa Hajiya ta ce kar a sake tayar da maganar nan? Wannan ba halin Hajiya ba ne. Na ɗauka za ta ce a kira shi a zauna a yi komai a buɗe. Wane ne wannan Abdallah Hussein ɗin nan? Wane ne a cikin wannan hoton da Hajiya ba ta so a tayar da zancen? Ba zan ƙara tayar da maganar nan ba. Ko da Halisa ma ba zan sake tattauna wannan maganar ba. Kawu Kamilu.
Hello? Kai ne wanda nake tunanin za ka matsa mata ta koma bakin aiki. Tunda kaga ita akan kanta ta daina zuwa. Bayani za ka yi mata yadda za ta fahimta.
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Ga ta nan ka tambaye ta. Wallahi Khalid, babu yanda ban yi da ita ba. So kawai na fuskanci kamar ba ta son koma bakin aikin ne. Kamar ta fi son zaman gidan. Shi yasa kawai na ƙyale ta. Na daina mata maganar kamfanin.
Wallahi ba haka ba ne. Kawai ni na ji zafin abin da suka yi maka ne. Sai nake ganin kamar kansa kawai suka sani. Ba su damu da damuwar mutane ba.
To ka ji tunaninta.
Ni a tunanina duk wani alaka da yake tsakaninmu ya tsinke. Saboda sun ƙi ka, ni ma kuma sun ƙi ni.
Na zo nan ne musamman saboda in gyara alaƙar da yake tunanin ta tsinke. Ina so ki fahimce ni da kyau. Tunda kika bar wajen aiki har yanzu mun kasa samun waɗanda za su iya maye gurbinki. Dagewarki da kuma karsashin da yake ba mu a wajen aiki da kuma rashin tsoronki shi yasa aka sa ni na dawo na zo domin na dawo da ke wajen aiki ko ta halin ƙaƙa. Ki sani cewa akwai Samira da yawa, amma ke kaɗai ce Samira Ahmad Yusuf.
Gaskiya ne. Ni a gani na babu yanda za a yi ka zo gidan nan ku zauna kai da ita a yi wannan maganar sannan a ce Samira ba ta koma bakin aiki ba. Gaskiya idan ta yi haka a gani na kamar ta watsa maka ƙasa a ido ne.
Haba yaya. Ai Khalid ko bai tako ya zo gidan nan ba, ko kira na yayi a waya ya bani umarni, kai ka san zan bi.
Ke ko gurin biki na baki zo ba? Ai abin da na fuskanta kamar laifin wasu ne ya shafe ni.
Kar mu shigo da wannan maganan. Ya dai kamata ko zuwa gobe ne mu haɗu ni da kai. Mu tattauna magana saboda mu fahimci juna. Sannan kuma na amince zan koma bakin aiki.
Haka dai ya kamata.
Ca lalle Umma. Umma, labarin nan ya buga min kaina. Ya wuce duk inda nake tunani. Umma maman Auwalu.
Ai shi yasa na ce maka ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Shi ne Bahaushe yake cewa bayan tiya akwai wata caca. Ai ni da ruwan sanyi nake girki. Yanzu kaga sabuwar shimfiɗa zan yi mai kyau. Sannan ina buƙatar in zazzage duk wani ilimin nawa na zaman duniya in juye ma a kwanyarka don ta maka amfani ko da bayan ba raina.
Awa Umma, Umma, mutuwa ai ba yanzu ba dai mutuwa. Kin manta Umma, ko ƴan jikokin ki baki ɗauka ba kina zancen mutuwa yanzu, Allah na tuba.
Ba ka ƙi ka mai da kai ba? Ka kawo wacce ya kamata ka ga jikokin nawa? Allah dai ya ja mana da kwana.
Umma, kai ki damu, insha Allah. In Allah ya yarda za ki ga ki jikokin ki.
To Allah ya sa.
Allah ya bar mu da ke Umma.
Amin, ba zai bar mu ba sai dai jinkiri mai amfani. Kar a bar mu mai ta bulayi.
Assalamu alaikum. Shamsu ya dai?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yallaɓai, barka da aiki. Ya gida, ya ayyuka?
Aiki alhamdulillah. Gashi nan muna taɓawa.
Yallaɓai, dama ina so ne mu haɗu da kai. Akwai wani ɗan request da nake da shi ne.
Request. Okay, ina jin ka. Faɗi request ɗinka.
Ah, no, wai da ina so mu haɗu one on one ne sai mu yi maganar tare.
Mu haɗu kuma kamar yaya? Ai yanzu ma magana muke yi ko? Za ka yi maganan ka ba sai mun haɗu ba. Ka san yadda aikin nawa yake.
Gaskiya ne. To wata 'yar matsala aka samu. So ɗaya daga cikin mai gidanmu ne yake so ku haɗu.
Mu haɗu kuma kamar yaya?
To wallahi yallaɓai, mutumin ne iyaye ne da shi ne.
Kaga, ko ma wane ne shi, ya yi haƙuri kawai. Saboda ni da ku mun riga mun tsara yadda za mu yi aikin nan. Muna da ƙa'idojin yadda aikin nan zai tafi. Kawai ku ba shi haƙuri.
Wallahi tun jiya da Halisa ta kira ni a waya ta ce kana son gani na, wallahi gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa. Kawai ina ta tunanin Allah ya sa dai ba laifi ta yi ba ko kawo Bala.
Ah, babu komai. Kawai dai na ga tun da aka ce an yi bikinmu ba mu samu mun zauna da kai ba. Na maka godiya ta musamman.
A'a ba ai mu ya kamata ma a ce mun yi godiya sakamakon yadda kake ɗawainiya da yarinyar tamu, sannan kuma yadda ake kula da dangi baki ɗaya. Allah ya ƙara arziki.
Amin ya Allah. Wato dama akwai abin da nake so na baka da irin namijin ƙoƙarin da kai a bikinmu da Halisa. Na ce ya kamata na baka mota kyauta.
Mota.
Sannan akwai 20 million da zan baka domin ka ƙara jari.
Eh? 20 million? Kai. Amma dai wannan ɗawainiyar da ake yi da mu gaskiya ta yi yawa. Eh, in banda dai mai da hannun kyauta babu kyau, ai gaskiya da na ce a bashi.
Haba kawu Kamilu, ba ka so na samu ladanka ne?
Gaskiya ne to, amma ta ba komai, Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki.
Amin ya Allah.
Allah ya ruɓanya maka abin da kake mana. Alhaji Namir.
A wannan lokaci da duniya ta ci gaba, komai koma kan waya. Ganganci ne a ce mutum ya auri mace Ya ajiye ta a gida ba ta sana'ar komai.
Ai kuwa dai, shi ya sa ma ka ga ina gaya ma yaran shagona na ce duk ƙanƙantan sana'a su kama su riƙe, kar su yi wasa da sana'ansu.
Gaskiya ne.
Anisa ce. Hello, sis.
Hello, sis. Sis, help me.
Lafiya?
Dan Allah ki taimake ni.
Me ya same ki?
Abba ne.
Abba, me ya samu Abban?
Babu abin da ya same shi. Aure yake son ya haɗa da Ibrahim.
Look, calm down, calm down, little sis. Don't worry. Just come tomorrow and we'll talk about it. Just calm down, put yourself together.
Na ji daɗi da na yi magana da ke. Ki gaida min da ya Abdullahi.
Wai me ya faru ne? Kin sa na ji kamar zuciyata za ta
Ba Anisa ba ne? Wai Daddy ne yake so ya haɗa su auren zumunci da Ibrahim. Shi ne duk ta bi ta tashi hankalinta fa.
Kamar wannan karan fa ba ka yi sara a kan gaba ba tsakanin Anisa da Ibrahim. Saboda ka ga Anisa tun daga ranar da ka yi wannan haɗin ta shiga wani hali kamar ba ta yadda da haɗin nan ba.
Wato abin da kuka kasa ganewa, shi zancen aure ga 'ya mace, musamman budurwa da bata taɓa yi ba. Dole in an zo mata da shi ta shiga ɗan wani hali kaɗan. Mazan ma ya aka cika, ballantana 'ya mace. Eh? Cikin lokaci ƙanƙani al'amura za su dawo daidai, za ta fahimci yadda abu yake. Kin gane?
Alhaji, wannan lokacin mu kake faɗa. Duba da yanayi za ka yi ka gani. Wannan lokacin fa ba irin wancan ba ne, yaranmu na yanzu ba haka suke ba.
Abin da nake so ku gane, idan kullum kuna kalmar zamani, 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 shi ke daɗa tunzura yara su yi yadda ransu yake so. Kuma mu ba a zamanin muka abin nan ba ne muka rayu ko wani abu ne daban?
Haka ne, mu ma a cikin zamanin muke, to amma.
Amma me? Ba dai kwashe mu aka yi gaba ɗaya a filin duwan nan aka kawo waɗansu halittu aka zube ba. Mu ne dai, ko ba mu ba ne? Za ki mamaki. Ni inda lokacin da nake kan ganiyata ta samartaka, da za ki binciki abokaina ki ga irin halin da suke kallo na a wancan lokaci da yadda nake ji da kaina. Amma duk wannan ba ta sa na bijirewa iyayena ba. Kin gane? Saboda haka magana ta zamani, 'ya'yanmu mu da muka haifa yadda muka rayu haka suke rayuwa. Hakat.
Good morning, Dad.
Ah, sammako haka? Is it not too early a ce ka fita yanzu haka?
Haba Dad, kai ne fa ka ce min da safe ake kama fara.
Gaskiya ne.
Kuma tunda na fara wannan business ɗin, sai na sa a raina cewa duk wani sanyi-sanyi zan aje shi. Yanzu komai da zafi-zafi zan riƙa yin shi.
Yes. Gaskiya ne.
Amma Dad, har yanzu dai kai kana son karanta jarida. Kuma ni ina ganin wannan yanzu is old fashion.
Me yasa ka ce haka?
Dad, ga intanet nan yanzu, komai kake so a sauƙi za ka same shi. Yanzu wannan ka sa kuɗi ka siya, sannan kuma ga tara takardu.
Ku da 'yan zamani ku kuke kallon karanta jarida is old fashion. Karanta jarida da safe akwai abin da ake gaining wanda a intanet ba a samunsa. Kuma karanta littafi yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa ka zama very smart, wanda yake ko 'yan zamani ba ku san haka ba. Komai sai dai ku ce social media, social media. Kuma mutum ya riga taƙama wai ya san wani abu bayan ba abin da ya sani.
Gaskiya na sha wahala a hannunka, Dad. To na janye magana ta.
A to, ba dole ka janye ba. Ka san shi Bahaushe ya ce, baki ya san me zai furta, amma bai san amsar da za a maida mashi ba.
Haka ne. Shi sa aka ce Bahaushe lallai yana da azanci. To Dad, ni dai zan zo in fita, ina ga sai na dawo.
Ok, to shi kenan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Thank you.
He's just not my type.
To amma dai ai za ki tsaya. Ki nutsu tukunna sai ki san dalilin da yasa yake son ya haɗa ku ko?
Haba yaya. Sis, why are you talking like kaman ke ba mace bace?
Kamar ya ni ba mace ba? Kina so ki ce min akwai wata macen da a yanzu Ibrahim zai je ya ce yana son ta, sannan ta watsa mishi ƙasa a ido?
A'a. I don't think so. But amma ni ina magana akan karan kaina ne.
Kamar ya fa?
Da ni da Ibrahim muna da bambancin ra'ayi. Nesa ba kusa ba. Ko da mun zo mun yi aure, we're going to have a problem.
Wannan kina magana ne akan aikin ofis. Kuma magana muke yi akan auratayya. Kin ga kuwa akwai bambanci tsakanin ofis da kuma zaman aure.
Jamilu, yaya haka?
Me ya faru?
Gani ne ka ci abinci ka gama kuma ka tashi ka bar kwanon a wurin.
To me aikin Altine a gidan nan?
Yanzu ina Atinan take? Ko ka ganta? Ko ka gaya mata cewa idan ka gama cin abinci za ta zo ta ɗauke maka kwano?
Ganin na yayi ta san aikinta. Za ta zo ta ɗauke ko yanzu ko anjima.
To kuma ka ɗauke shi, umarni ne na baka.
Ni fa gaskiya bayan da zai a dinga sani.
Kai! Jamilu, idan ba so kake ka ga ɓacin raina ba, ya zama dole ka bi umarnin da ta gaya ma. Come and take it, my brother.
Na ji daɗi da ka cika alƙawari.
Ai ni bana wasa da alƙawari idan na ɗauka, saboda na san nauyinsa.
Haka ake son cikakken mutum ya kasance.
Gaskiya ne. Farida, a rayuwar nan yana da kyau idan mutum yana sa ya dinga duba bakin gatarinsa.
Amma ina fatan ba abin da ya wuce baya ba ne kake ƙoƙarin dawo da shi.
Ko ɗaya, ba so nake na dawo da abin da ya wuce ba. Kawai ina so na ɗauki matakin maslaha na ƙarshe ne kan duka wani al'amarin.
Yawwa!
Wallahi ba fita da kowa mata, sai dai ku ta faman nawa, ku ta son jiki.
Kuma fa kuna da son jikin nan.
Mu kuma ai kafin ki ji an ce namiji ya son jiki da an kira ku sau 100.
Gaskiya ne kan, amma dai ka ɗan rage, sau 100 fa kace.
Ai ba magana na rage, sai dai in ƙara. Halisa.
Na?
Me ya faru?
Wallahi ni ma ban sani ba, tun da safe nake ji na wani iri, gaba ɗaya sai in dinga jin zuciyata tana tashi.
Amma me yasa baki faɗa min ba?
To ka yi haƙuri.
Duk aje wannan, sis. Ni da Ibrahim muna da bambancin ra'ayi. Baki lura? Duk wani abu da zai haɗa ni da Ibrahim, sai kin ga an samu saɓanin ra'ayi a ciki ba?
Sis, he already love you. Tunda ya fahimce ki, kuma yana son ki, ke ce kawai yanzu za ki nutsu, ki fahimce shi. It's no big deal.
Sis, you won't understand. Wannan abun kawai is not just going to work. Dan Allah.
Kin san cewa ganin ku kullum da ake yi tare shine har Daddy ya sa ya yi tunanin cewa za ku dace a auratayya?
Dan Allah, help me.
Kin san cewa convincing ɗin Daddy is not an easy task.
I know, but amma anything that has to do with you, ƙanƙanin abu ne a gurin Daddy.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ikon Allah.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Yawwa, sannu.
Sannu da zuwa.
A'a. A ina aka samo wannan wanda baya ansa sallama balle gaisuwa?
Wannan ai ɗan wajena ne. Sunan shi Jamilu, ɗan wajen Naja.
Lallai. Akwai aiki.
A ba ku ci a ga aiki.
Idan aka hana mu kuma a ga lalaci. Bismillah zauna.
Amma dai yanzu ka rage mugun cin nan. Na san amarya ta ɗaura cikin.
Ai yanzu cikin ma ya ƙara buɗewa saboda yanzu na saba da cin abubuwa masu daɗi. Yanzu me za a kawo miki?
Ni? Ba abin da zan ci.
Za ki mai da hannun kyauta baya kenan?
In dai mai da hannun kyauta baya ne, ai ba a kaina aka fara ba, Khalid.
Ban gane ba. To waye fara?
Kuma da kika rabu da su, Hajiya. Dan bai kamata ma a ce ki tsaya kina sa in sa da mutanen nan ba.
Haka ne kuma Audu, ka yi gaskiya.
Ki yi haƙuri, kwana 2 ma ban shigo ba wallahi, abubuwa ne suka min yawa a ofis.
Kar ka damu Audu, ai na san haka kawai ba za ka ki shigowa ba. To a gaida amarya.
Za ta ji, Hajiya.
Soyayya ita ce matakin farko a aure. Amma da Ibrahim gabaki ɗaya duhu nake gani.
Wani lokaci abin da kike ganin duhu ne a gare ki sai ya zo ya zama shine kuma haske a rayuwarki. Na sauko. Yawa sun. Ko da yake ban san akan wanda kuke magana ba.
Wai Daddy ne ya haɗa su ita da Ibrahim jiya, yake gaya musu cewa yana so zai haɗa su aure.
Amma kuma shawarar da Husna take baki shawara ce mai kyau.
Zan wuce.
Fita za ki yi? Za mu fita tare kenan. Sweetheart, ni ma zan fita.
Alright.
Sai na dawo.
To, Alhaji, na san kun gina rayuwarku a kan tsari, kuma kun tarbitar da 'ya'yanku.
Da kyau.
Haka ne, Hajiya.
To amma ina so in shaida maka. Dawowar Naja gidan nan, wallahi za ku tarwatsa rayuwar zamanku.
Hajiya, ko ni na yi wannan dogon nazarin wanda ma haka ba zai sabu ba. Kuma daɗin daɗa wannan gidan ai gidan Fatima ne.
Eh to.
Duk abin da take so shi za a yi.
Na fahimce ka, amma ka san Fatima tana da kawaici. Kuma ba za ta iya ja da kai ba. Da abin da kace sai dai ta shiru, ba za ta iya cewa komai ko da ta damu. Saboda kada ka ga kai ka ga kamar cewa ba ta son ta zauna da ɗanka.
Haba Hajiya, ai tsakaninmu babu haka. Ko kaɗan.
To, shikenan, na gode tunda ka fahimci haka.
Tsakaninmu babu godiya, Hajiya, ai ke uwa ce.
Haka ne. To Allah ya muku albarka.
Amin.
Zan koma gida. Dama abin da ya kawo ni kenan in zo in yi magana.
To Allah saka da alheri.
To ba damu.
Allah ƙara lafiya.
To shikenan.
Bismillahir. A gaida gida.
To gida ya gaida gida.
Wani lokacin maganganunki ba sa bayyana abin da ke zuciyarki kai tsaye fa.
Haka dai ka ce.
Ai haka ne ma.
To bari in fito maka da abin da yake cikina tunda abin da kake so ka ji kenan.
Da dai ya fi miki.
Dalilin ka ne ya sa na ɗan janye ƙafa. Ba faɗan da muka yi da Hisham da kuma Ummi ba. Na yi amfani da maganganunsu ne na ɗan janye jikina sai an yi aurenka.
Ban gane ba, wai me yake nufi ne?
Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina tsawon shekarun da muka ɗauka tare da kai. In nuna ce maka ina son ka, amma na kasa ganewa. Shin baka fahimce ni ba ne, ko ka fahimce ni, kawai ka kau da kai ne?
Hello?
Assalamu alaikum. Shamsu, na yi nazari a kan maganan da kai min.
Okay. Ina sauraron ka yallaɓai, da fatan dai za a amsa buƙatata.
Zan duba, amma ina da sharaɗi.
To, faɗi sharaɗin, Allah ya sa ba zai fi ƙarfin mu ba.
Ba zai fi ba. Na amince zan haɗu da oganku, amma ba a masauki na ba, sai dai mu yi mahaɗa.
To shikenan, ba damuwa, ka faɗi inda kake so mu haɗu.
Zan faɗa maka wurin da za mu haɗu zuwa anjima. Zan tura maka location ɗin da kuma lokaci.
Halisa, ya kike jin jikin naki yanzu?
Eh, yanzu kan gaskiya da sauƙi kuma na daina jin amai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, a jiki ya yi kyau.
Ah, to alhamdulillah. Dokta, ya sakamakon kuma?
Eh, shi muke jiran Aisha ta kawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salama. Aisha?
Na sa gashi.
Result ɗin ya zama ready kenan.
Eh, komai na saka shi a ciki.
Masha Allah. To. Congratulations. Alhaji Namir, ka zama baba.
Wow, alhamdulillah.
Wayan Samira, kina so ki ce min wai duk tsawon lokacin da muka ɗauka mana tare, wai so da yake yi?
Khalid kenan. Me yasa kake ganin zaka iya saka ni sannan kuma zaka iya hana ni a duk sanda kake so? Sannan kuma ban taɓa maka musu ba. Baka tunanin cewa soyayya yana da wannan tasirin?
To amma ai baki taɓa fitowa ba kin gaya min ba.
Haba Khalid. Ni fa mace ce. Ta ya za a na buɗe baki na ce maka ina son ka? Ai sai a ce na yi rashin kunya. Ko kuma a ce ban kama mutuncin kaina ba. Baka san cewa wasu mazan in aka nuna ana son su sai su yi kamar ban san ana yi ba.
Yanzu dai ki yi haƙuri, ga tishu ki goge fuskanki.
Ba abin da ya fi min ciwo shine yadda ka zaɓi ka auri wata bayan na daɗe ina dakon soyayyanka.
Salamu alaikum. Ɗan ki da sannu da aiki.
Yau barka, ya baƙon namu?
Lafiya alhamdulillah. Ya amince zai ga Ibrahim. Ya ba da time da kuma inda za a haɗu. To shine na ce bari na gaya miki ko za mu je tare da ke ne?
Okay, Tom, that's great. Tunda ya amince, I think ku dai you can go ahead. Ni ban ɗan jin daɗin jikina, so kuma menene sai ku bani feedback daga baya.
Ayya. To Ubangiji Allah ya sauke.
Amin ya Amin ya
Allah ya saka kora ne. Allah ya. Bari mu je to saboda mu bitin time ne.
To shikenan.
Salamu alaikum. Hello.
Ta fara so ta shiga tsakanina da mahaifina. Don yau na ga ɓacin ran shi da ban taɓa gani ba.
Subhanallahi. Wato shi yasa komawa ta gidan nan yake da matuƙar muhimmanci.
Na sani Umma, amma akwai lokaci.
Haka ne Jamilu. Idan kana ganin dawowarka gidan nan ka zo ka zauna tare da ni zai fi baka natsuwa da kwanciyar hankali, to sai ka dawo nan mu ci gaba da zama. Duk dai inda za a juya a buga dole dai kai ɗansa ne, babu yanda za a yi da kai.
To, bari mu koma gidanmu na da kawai Umma.
Ina, in Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi. Dole a ɗauki mataki a kai. Alaikum assalam. Hauwa? Sannu da zuwa Hauwa. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Na ji daɗin ganin ki.
Yawwa sannu, ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu da zuwa Anty Hauwa.
Marsan, sannu ko?
Sannu da zuwa.
Kana lafiya?
Lafiya kalau Anty.
Masha Allah.
Ko miki da fular ne?
Bismillah.
Ya kamata ki zauna ki huta. Kin ji umarnin da likita ya bayar ko?
Kai dai ka samu da dalilin da yasa za ka hana ni zuwa wajen aikin nan.
A'a, ba haka ba ne. Yana da kyau idan likita ya ba wa mara lafiya umarni, to ya kamata ce ya zauna ya amfani da su domin kiyaye lafiyarsa.
Haka ne kam, don in mutum bai bi umarnin likita ba, zai iya ji a jikinsa.
Ƙwarai kuwa. Yawwa, kin ga yanzu sai ki zaman ki ki huta. Kuma duk wani abu da kike buƙata kawai ki sanar da ni, ni kuma zan miki ba tare da ɓata lokaci ba.
Kaga, don Allah ka huta, kada ka wahalar da kanka.
Menene abin wahal da kaina? Me kuma laifi dan na miki wuta? Ke kuma da kike aiki babu dare ba rana a kaina, shi kuma a ce me? Ke dan na miki wani abu sai ki ce min?
To ai ya zama dole na yi, saboda ai ni matarka ce.
To ni kuma ya zama laifi ne dan na miki?
Ni na isa in sa CEO guda na Alfindiki girki, so kake ma'aikata su yi min tawaye?
A can nake CEO, amma a nan ke ce CEO ne. Sai abin da kika ce zan yi, umarnin ki kawai zan ɗauka.
Ni na isa? Kai.
Mu ƙulla gaskiya, mu zamo masu juriya, ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya ba. Alaƙa.
Haba Khalid, ta ya kake tunanin ina cikin wannan halin zan iya halartar bikin?
Na fahimce ki kuma kina da gaskiya. Don ko ni ne nake cikin irin wannan halin, ba abin da zai kai ni wani taro ko kuma wani biki.
Duk wannan hayaniyar da na dinga yi dalilin soyayyar Ummi da Yusuf, kawai ina bin wannan hanyar ne domin fitar da damuwar da take cikin zuciya na ni.
To na fahimce ki. Tun da yanzu har kin amayar da abin da yake cikin zuciyarki, ki yi haƙuri. Ina so ki koma bakin aikinki.
Shikenan, zan yi hakan insha Allah. Sannan zan ci gaba da aikina kamar yadda nake, amma saboda kai.
Na gode. Yanzu mu je ko?
Ranka ya daɗe, tare za mu je ne saboda na ga lokacin ya karato, kar ya zo ya tsaya na jiran mu.
Shamsu, abin da nake tunanin zai faru shine ina ga ka yi gaba, in ya zo sai ka tare shi saboda kar ya zo ya ta jiran mu. Ni kuma idan na gama abin da nake yi zan samu Anisa sai mu tafi tare.
Amma kamar Anisa ba ta samu zuwa yau ba.
Me yasa?
Ba ta jin daɗi kuma kamar ta ce min tana da baƙo.
Okay. Okay. Ba problem. Ka je kawai, I will join you tunda ina da adireshin wajen.
Ok, to shi.
Yeah.
To shi ke.
Yeah.
Bara mu je.
Okay.
Jamilu, babu inda za ka je. Dole haka za ka ci gaba da zama a gidan mahaifinka kusa da shi. Naja, duk wannan tsawon lokaci da aka ɗauka baya tare da mahaifinsa, sai yanzu da ya dawo kusa da shi, kike ƙoƙarin gaya mashi cewa ya canza gurin zama akan wata muguwa shashashar mace?
Wallahi kuwa Antawa, kamar mun haɗa baki. Tunaninmu ya zo ɗaya. Ni ma maganar da yanzu na gama gaya ma Umma.
To, ai gani ne ta ci gida kuma ta tara yara. Komai kuma harkokin nan na Alhaji gabaki ɗaya su suke gudanar da shi. Shi kuma kin ga ai shi shi kaɗai ne.
Kamar ya za su taron mai a kansa? Ban gane ba.
To kuma kin ga an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kan garin neman gira a rasa ido.
Ai idan sarkin ƙarfi yana da kaifin harshe, yana da kaifin basira, to sarkin yawa ba abin da ya isa ya masa.
To shi yana da kaifin harshen ne?
Ai kuwa ni zan kafa mishi kaifin harshe a cikin bakinsa. My son,
Na manta.
zan gaya maka wani ilimi da shi ɗaya tak zai sa ka ƙwaci kanka a ko'ina.
Hisham, ni kaina na rasa abin da yake damuna. I just can't understand. I mean, na iya ƙoƙari na in fahimta. Sai na ga kamar problems ɗin nawa ƙara ƙaruwa suke one after the other.
Dole za ki san abin da ke dame ki. Sai dai idan har ni ne ba za ki sanar da ni ba.
Ba haka ba ne, Hisham. I feel like duk da na kai ga gaya maka, you never understand.
Babe, please just tell me koma menene idan har kin aminta da ni. Na ɗauka ni da ke mun zama ɗaya.
Kai? Babe fa na cika ce. Da ka tashi ka tsaya a bayan ta dab da ita, me kake so kai? Rungume ta kake so kai ko me?
Assalamu alaikum. Madam, lafiya kuwa?